Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shi ne bidiyon mu na farko wanda zan yi ƙoƙari in nuna mana yanda mutum zai shirya pages nashi kafin ya fara rubutu. Dama dai basically a rubutu pages suna kasuwa kashi uku: akwai title page na farko wanda ba shi da number, akwai kuma preliminary pages wanda suke da roman numerals kamar irin su wani I, double I ɗin nan dai. Akwai kuma pages kashi na uku, su ne wanda suke da normal number. Abin da ya kamata mu sani shi ne idan mutum ya iya setting irin waɗannan abubuwan, so rubutun shi na project yana zuwa mishi da sauƙi kuma zai iya gamawa da sauƙi. To ba abu ne mai wani wahala ba. So yanzu za mu je mu ga yanda abun yake. So yanzu dai da farko kun ga wannan page ne guda ɗaya na Word document da na buɗe shi wanda ba shi da wani wannan. So abu na farko da za ka fara yi shi ne ka fara zuwa wannan kan layout ɗin, sai ka je wajen page break. So daga wannan page break ɗin sai ka je break next page. So yanzu ka ga mun samu page na biyu. So yanzu ka ga wannan cursor yana kan wannan ɗin. So the same thing, ka ƙara zuwa wannan page break ɗin, ka je next page. Ka ga yanzu mun samu page na nawa kenan? Mun samu page na uku. So dama normally mun ce page na farko baya ɗaukan number, page na biyu zai ɗauki normal roman numerals, sai page na uku kuma zai ɗauki normal number 1, 2, 3. So yanzu sai ka zo nan ƙasa sai ka yi double clicking. So ka ga wannan abubuwan za su fito maka. To sai ka zo wajen wannan page number. So sai ka fara formatting page number. Tunda wannan page na biyu muke, mun ce zai ɗauki roman numerals, so sai mu je mu yi selecting na roman numerals. Sai mu ce mu fara starting at, ka ga za mu fara shi a wannan. So yanzu ka ga wannan haka. To sai mu zo mu yi selecting inda muke so page number ya fito. Misali normally muna amfani da wannan ne, to sai mu yi clicking nashi a kai. To ka ga yanzu page number ya zo shi a nan. Yanzu idan ka duba wannan page na farkon, ka ga shi ya zo shi da one. So dama normally kuma mun ce ba ma son page number a pejin farko. So yanzu sai ka zo ka yi clicking akan wannan different first page. So ka ga ya riga ya zama ba shi da wani number. So ka ga na biyun kuma yana da wannan. So sai shi kuma na uku ka ga ya fara daga two. So shi ma the same thing, sai ka zo ka yi clicking nashi a nan, link to previous, sai ka cire shi. So sai ka zo ka yi formatting nashi shi ma, ka ce ya fara daga start at one. To yanzu ka ga shi ma zai fara ne daga page one. So yanzu ka ga basically ka riga ka samu setup na pejin ka. Ga shi nan, na farko ba shi da number, na biyu yana da roman numerals, na uku kuma yana da normal numbers. So yanzu misali a ce tunda preliminary pages ɗin suna nan page da yawa ne. So duk inda ka yi clicking a cikin na farko, maybe ka saka, in ka yi clicking maybe a cikin na farko, so maybe ka cika da rubutu, so ka ga zai nemi second page ɗin. So automatically in dai a cikin page ne ka je ka yi creating wani page by enter, so automatically page zai ɗauki wannan characteristics na wannan pejin farkon ne. Ka ga ya zama normal numerals two kenan. So yanzu misali inda ka ƙara ɗaya a cikin shi, so zai baka na uku kenan. To ka gan shi. So likewise shi ma wannan mai one, two, three the same thing ne. In ka yi shi haka, yanzu wannan in ka zo ka ɗauke shi ka kawo shi wannan, so yanzu ka ga in ka je ka duba next page ɗin, za ka ga ya baka page two ne. So haka ne normally. So yanzu ka ga ba ruwanka wai ka ce za ka yi rubutu kashi daban, ka zo ka yi wani table of content da sauran preliminary pages table daban, ka yi ƙoƙari kana wani harmonizing nasu daga baya. So wannan kawai za ka yi shi ne in a single document so that duk abin da ka yi zai gyaru. So insha Allah a next video zan nuna mana inda ake yin table of content a automated one ba amfani da shi wannan Microsoft Word. Assalamu alaikum.